Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Barka da Shan Ruwa. A cikin shirin mu na Sharhin Dambe, Mallam Shamsu. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya gayyato muhimman mutane, mu yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu suka ko zagi ko kuma ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana yau 1 ga watan wato Ramadan shekara ta 2026. Haka zalika kamar ko da yaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassanni ga wanda muka saba gabatar da wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na'am, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi kuma da fatan an sha ruwa lafiya.
To, fuga saƙon barka da shan ruwa ga ilahirin masu kallon mu waɗanda suke bibiyar mu, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, muna maka barka da shan ruwa, da Alhaji Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari da Baba Ahmadu Gari Mai Mota, na kazalika da Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu, Usman Shagari, Baban Gida Baka So a Saba, Alhaji Yahaya Baban Yara, Alhaji Murtala Mai Jaki Shamsu, duka muna yi musu barka da shan ruwa. Mutanen Kano gaba ɗaya muna muku barka da shan ruwa. Alhaji Abdulrahman KB Kano, Ali Koki da wato Shamsu Gwammaja, duka muna musu barka da shan ruwa, da ciyaman Mamman Bashar Ɗanliti.
Mai rabon tuwon gaya.
Mai rabon tuwon gaya. Katsina muna gaida Aminu Nesta Shamsu.
Aminu Nesta sosai. Haka zalika can mun je Bambarewa.
Eh, a Nasarawa muna gaida Bambarewa. So, a ga haɗin gara kuma Coach Sanusi yana nan, ba za mu fasa mishi barka da shan ruwa ba, da shi da Buba Kiski. Mutane masu buƙatar wato memory na bancin waƙoƙin gargajiya, to na karatuttukan malaman musulunci ma Shamsu duka muna da waɗannan memory, musamman malamai da wato wa'azoji na da kuma lakcoci da tafsirai duka ana samu wurin mu insha Allah. Shamsu, jiya mun ɗauko magana, mun yi wato me ake kira?
Matashiya kenan.
Mun yi matashiya, masha Allah, mun yi matashiya, yau kuma za mu ci gaba. Akwai maudu'ai ta kuma huskoki da dama da ya kamata mu tattauna, Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma idan mun zo mukan ɗauki ɗan wasa biyu ko uku mu yi magana kan shi kafin mu wuce.
Wannan gaskiya
Za mu fara ne da gwarzon shekara a mahangakka, ko kuma mu fara da waɗanda sun ka bullo ga shekara sun ka ba da mamaki, ko in ce sabbin taurari na wannan shekara, ko me ya kamata mu yi magana?
To muna iya farawa da gwarzon shekara ɗin.
Shamsu, akwai 'yan wasa da sun ka taka rawar gani. Akwai 'yan wasa da suka yi abin a zo a gani cikin wannan shekara, sun ka kafa tarihi. Shamsu, akwai su ɓangaren Jamus, akwai su Gurumada, akwai su Kudu.
Wannan gaskiya ne.
Idan za mu duba, kawo mana sunayen waɗanda a contenders, sannan a naka mahanga sai ka ba mu kai a wurinka wane ne gwarzon shekara. Eh, waɗanda kake gani kai su ne contenders a wannan shekara.
Akwai Autan Mamman.
Akwai Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. To.
Akwai Ali.
Akwai Ali Kanin Bello, to.
Akwai Dogon Dogo.
Akwai Dogon Dogo.
Akwai Bahagon Ramadan.
Akwai Bahagon Ramadan.
Bahagon Ali Kansila Ƙarami.
Akwai Bahagon Ali Kansila Ƙarami? Ta, da san gwamna kawo ko ba shi ciki?
Tun dai sai ban san shi ciki.
Kai baka sa shi cikin contenders na wannan shekara ba?
Ban sa shi ba gaskiya.
Shamsu, overall idan zaka haɗa su gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda magana su ne za mu yi guda guda. Ko ba haka ba? Tunda kake gani kila duk wanda ka ce in ka kawo hujjojinka sai ka ce ga ganin ka ga mai bi mai. Masu kallon mu, wannan fage ne da kowa zai iya faɗin ra'ayin shi. Idan ka ji wanda Shamsu ya faɗi bai maka ba, babu wani zage-zage, babu cin mutunci. Ka yi comment ka faɗi naka kai ga wanda kake ganin gwarzo kuma ga hujjojinka. Saboda kamar jarabawa ce, a tara mu duk duniya a ba mu jarabawa, za ka ga kowa inda zai bi ya samu ansa ta daban. Wani zai bi hanya ta sauƙi, wani zai bi hanya ta wuya, kuma sai a zo kuma a ga ƙila ansa. Kuma Za kuma a zo a isko ansoshinmu daban-daban, wasu su ci, wasu su waɗi.
Eh, tabbas haka ne.
To saboda haka babu wani cin mutunci, babu wani zage-zage. In ka ji magana da bata yi ma ba, ka ɗauki waya, za mu baka dama ka faɗi naka ra'ayi. Shamsu, gare ka wane ne gwarzon shekara?
Ba ai to ban gano lissafi ba.
Ok, cikin gwarzayen da kake magana.
Eh, ban gama ba ai.
To akwai wa?
Da kwai Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ciki.
Akwai Alasan tau.
Da kwai Ai Kullum.
Ai akwai Ai Kullum to.
Garkuwar Goje, kuma akwai Shagon Kosilai.
Akwai Shagon Kosilai.
Na.
Cikin matasa fa? Ko har matasan?
Dogon Bahagon Zayyano, cikin matasa akwai Dogon Bahagon Zayyano gaskiya ciki. Akwai Dogon Ɗan Tagayi. Akwai Bahagon 'Yan Sanda. Akwai
Na Umar Mai Dogawa na cikin su.
Shagon Jango. Bahagon Umaru. Duk suna ciki gaskiya. Bahagon Buma. Inda ɓangaren matasa ne ke.
To mu fara ta overall gaba ɗaya sama.
Na'am.
Wa a gwarzon shekara wurin ka kai a wannan shekara, wa kake?
Buhari ya ce wai ina na aje Bahagon Ramadan. A Bahagon Ramadan cikin manya yake, ba cikin ba ka sa shi ƙananan mata, ƙananan 'yan dambe.
To.
To, ni dai idan aka zo aka dunkule a ƙasa.
Gaba ɗayan su.
Gaba ɗaya. Aka ce min na ɗauka. Kai tsaye wanda zan ɗauka tsakanin da Allah Autan Mamman ne.
Autan
Mamman sosai. Sosai Autan Mamman ne.
Gwarzon shekara Autan Mamman?
Tabbaci.
Shamsu, akwai criteria da dama da ake bi, bari in aza ka.
Na'am.
Yadda kila ko da ka so ka yi abin nan za ka dawo, kila ka iya canzawa ko kuma kila ka yi sticking to shi wanda ka ɗauka ɗin. Yanzu aka ce gwarzon shekara, ana duba kashe-kashen da ka yi, ana duba wace kyauta ka ci, me ka ci, wace nasarori ka samu.
Sosai.
Suna ɗaya daga cikin fa abubuwan da ake magana. Wa ka buge kuma, irin su wa ka buge?
Autan Mamman ne dai na je da shi.
Mi Autan Mamman? To kai in za ka yi amfani da ita wagga criteria don misali ka ansa wagga tambaya.
Na'am.
Menene Autan Mamman?
Autan Mamman Banda
Eh. Jaruman Dambe TV ba.
Banda inga Alasan zan ce. Ban tunanin cikin dai manya akwai wanda ya yawan dambe Autan Mamman wannan shekarar ta wuce.
Yawan buga dambe.
Sosai. Yawan buga dambe.
Bancin Alasan.
Bancin Alasan.
Alasan
Kuma shi Alasan ɗin ba ina tabbacin ya kai Autan Mamman ɗin ne ba.
Yawan da buga dambe.
Sosai.
Ta.
Duk cikin su babu wanda ya kai Autan Mamman yawan buga dambe.
Ta.
Sannan kuma idan ka zo a ƙasa, yau babu wanda ya kai Autan Mamman kisa. Su wayannan manyan ɗin gaba ɗaya.
Yawan kisa da Dogon Dogon da Alasan ɗin Da Ali Kanan Bello da Ayi Kullum da Jiniyo Ramadan da Dogon
Sosai. Ayi Kullum da Gaba ɗaya in dai manya ne gaba ɗaya.
Ta.
Autan Mamman ya yi su kisa.
Nisa. Dawa dawa ya kasa.
Kafin ma ya sauƙi dai misali da ya yanzu. Dogon Bahagon Zayyano uku.
Ta.
Dogon Sarka. Ɗaya.
Ta.
Ɗaya. To, ɗaya ɗaya.
Ko da sun ka zo nan garin wancan azumi ne.
Dogon
Don da shi da Autan da Dogon Sarka da Autan FBS da abin ga tare, ina ga wancan shekara ne ko ya buge Dogon Sarka da Autan FBS ko? Ko farkon waga shekara ne? Ina ga wancan shekara.
Wancan shekarar ne.
To, Dogon Sarka ɗaya.
Shagon a Gantsari.
Eh, ɗaya.
Shagon Auren Tunga.
Shagon Audun Tunga, to ina ga uku ne.
Uku.
Eh, ko uku ko huɗu ko biyar, ba dai biyu ba ne saboda Akwai Ya yi dambe da shi lokacin da shi na da layan nan gaba.
A'a, ba biyu ba ne ba. Uku ne. Uku ne ba?
Da ni je lokacin da je ga babbar sallah.
Uku ne. Uku ne, uku ne. Ni na sani uku ne.
Ya kasi. Sai lokacin da ya bugo ne shi wannan shi Shagon Audun Tunga ya dunkule kamar bugu ne aka yi.
Kisa uku. Na'am.
Sai kuma wannan radda ya buge ya yi kisa biyu.
Ya yi kisa biyu kenan.
Wannan gaskiya ne.
Na'am. Bahagon Dage.
Bahagon Dage kisa biyu yawa Bahagon Dage.
Bahagon Alkaoji.
Bahagon Alka Oje waccan shekara ne ai ko? Bai buge Bahagon Alka Oje wata shekara ba.
Sholi.
Bai buge shi ba wata.
Bakwai, bakwai, bakwai.
Ya yi ma bakwai kisa uku.
Akwai wannan.
Wani ne?
Don't say anything. Na san. Akwai wanda akwai Ruwan Lala da Geza.
Kisa guda.
Gab da ranar da za a daura mai aure Sha'aban, ina ganin uku aka yi mai ko huɗu cikin shekara nan kawai.
Biyat.
Biyar.
Eh, biyar ne.
Yawwa, Boka na dan Sama'ila.
Guda.
Ban ƙare ba. Bahagon a bai buge fa shi ko Sha'aban ba ina ji.
To bari in taya kashin su.
Na muje.
Ko da kamanci.
Shekaran jiya ya buge Bare-Bare.
Ya buge Bare-Bare, ya buge Wurkilili.
Ya buge Wurkilili, ya buge Dan Khalifa.
Ya buge Dan Khalifa, ya buge Bagobiri.
Ya buge Bagobirin Gurmada?
Eh.
Ato.
Eh. Ba farkon shekarar nan ne ba.
Anya Bagobiri ne? Bagobiri bai dambe da Autan Mamman ba nake gani. Ramadan ne ya buge Bagobiri.
Ok, Ramadan ne ko?
Eh, Ramadan ne.
Ok, sorry, sorry, na tuna.
Dogon Messi.
Na tuna, na tuna, na tuna, na tuna, na tuna, eh, na tuna.
Ya kashe Buhari Shagon Yalo.
Ya buge Shagon Yalo Dan Suru. Kai wai Dogon Sarka, Dogon Sarka biyu ne aka yi mai shekarar nan.
Ya buge Shagon Bare-Bare wanda ya
Shagon Bare-Bare wanda ya sama ya juyo ɗin nan sannan ya jicce. Na'am, ya buge Zazu.
Ya buge Zazu na Dan Ali.
Sannan banda yawan kisa kuma, kamar yawan damben da na ce ma kuma. A wannan shekarar ina ganin Autan Mamman shine dan damben da aka samu wanda rana ɗaya ya dambe huɗu. Bayan shi babu shi. Kuma damben nan huɗu babu banza ciki. Ya bi Shagon Auren Tonga, ya bige bakwai rana ɗaya. Ya dambe da Dogon Sharif kuma ya yi dambe da Wurkilili. Rana ɗaya, babu wanda ya kai Autan Mamman, babu wanda ya wannan bayan Autan Mamman. A tarihi shi ka ban ma magana na dambe. Duk ɗan damben nan aka ce za a zo a ɗaura mai aure. Abinda ake dubi ga mafi yawa shine sati ɗaya ma kafin ɗaura auren ko kuma kwana ai ko sati 2 zai bar dambe ya koma ya ɗan rage ko maɗa kafin amarya ta zo. To amma shi Autan Mamman shi yayi abin da zan mamaki kamar wasa ma. Da na ji a Dimalan Abbas yana bayani, ni gaskiya wasa na ɗauki ne yake. Saboda idan ka duba shi kamar mutum ne mai nishaɗi ko idan ka gan shi haka. Ba a taɓa ba, gobe da safe za a ɗaura ma Autan Mamman aure. Autan Mamman ya zo ya dambe bige boka. Tarihi in dai na dambe ne ba a taɓa ba, Autan Mamman kawai ya wannan. Kaf duniya tun da ake dambe zuwa yau ba a taɓa ba, Autan Mamman kawai ne ya wannan. Autan Mamman bayan shi akwai dan bayan da ya duro. Sannan kuma ana magana ta yawan faɗuwa yana daga cikin abubuwan nan dai. To na san a Garkuwar Cindo ya bige shi.
Garkuwar Cindo ya kasai.
Bakwai ya bige shi.
Bakwai ya kasai.
A waye ne?
Dogon Sharif ya kasai.
Dogon Sharif ya bige shi sosai, eh.
Da uku kenan.
Na'am.
To ka tuna. Sha'aban ya
Sha'aban Baran Isa Kasa ya bige shi ta yan Gwagwalada.
Hudu kenan.
Hudu. Na'am.
Gurma da wata shekara akwai wanda buge na kamar Garkuwar Cindo ne kawai ya buge shi.
Garkuwar Cindo ne kawai. Garkuwar Cindo kawai bige Autan Mamman wannan shekara. Ni ina ganin Bahagon Alkawo shi kaga ba ni shekarar nan.
Ba wannan shekara ba ne.
To kaga to yanzu dai akalla dai faɗuwa huɗu ne.
Faɗuwa ya huɗu ga shekara.
Ba a kawo kuma wata
Kafin ka wuce akwai wannan dan dambe mai noci kai ana buge shi, ana bugu ne.
Shagon Abucin Gam.
Bakudi ne wanda dalilin shi sun kai faɗa ya bugi Gina. Ta. Eh. Ta. Duk Gwagwalada ya kashe su. Da shi da Inuwa. Inuwa kisa biyu yawa Inuwa.
Yawa sosai.
Ya kashe biyun Sama'ila.
Ya bige biyun Sama'ila. Thank you.
Ba kisa guda ba kuma.
Ba kisa.
Eh, biyu ya buge shi kuma. Biyar kenan, kisa biyar.
Biyar aka mai.
Amma wannan shin ya sunan Alaye?
Ala yawa ya bige Alaye.
Ya buge Alaye.
Sosai, shi dama shi ne nake so.
Ya kashe Sangon.
Ya bige Sangon. La ilaha illallah to. To ni na gama ma magana.
Ya kashe Shagon Muhammad.
Ya kashe.
A'a, ai magana ce ba wai magana dariya ba ce. Ai ni ina tuna ma ne. Duk ka kai
Kana ji na da kyau. Ah, it's a very nice idea.
Ya buge ba Shagon Mamman.
Abinda nake so in ƙara da shi shine nan. Duba da Autan Mamman ko bayan dambe wanda ya kisa ya waɗanda babu kisa. Ya yi dambe ba ɗaya ba ba biyu ba da ɗan Yalo Skido. Wanda hanna cikin garin Sokoto an yi.
An yi ta yi gaskiya.
Autan Mamman kuma still ya yi wata bajinta duba da damben su da Bahagon Alkawoji ba ƙaramin dambe ne ba. Wanda ya zo Sokoto. Wani babban abu wanda a kamar idan ba ga Alƙanan Bello ba ma ba a cika bai da yin shi ba. Ya zo Sokoto har ya bar Sokoto a tada Autan Mamman mutum ya zo ya kama shi, babu mutum ɗaya da ya zo ya kama Autan Mamman dambe. Saboda Yalo Skido wannan ba kama shi ya yi dambe ba.
Gaskiya ne.
Rashin yadda zan yi ne. Saboda cikin mota ɗaya suka zo.
Gaskiya ne.
Wanda ina da assurance cewa lokacin idan da a ce akwai abokanan damben shi, wallahi ba zan yi dambe da Yalo Skido ba. An samu su dambe da Bahagon Alka Oje wanda ya yarda kuma ya shigo cikin shirin shi ya kawo gari ya zo ya tsaya. Yayin da aka diba Bahagon Alka Oje ya cika mai gashi iska. A wannan lokacin. Wannan yana daga cikin manyan-manyan abin da dole ka jinjina mai. Haka zalika an sami dambe da Garkuwar Cindo Abuja. Ranar ajon Ramadan ne. Yayin da shi ya fito garkuwa bai nan.
Ta.
To wa'annan dai duk na cikin nasarorin da wanda insha Allahu bayan Autan Mamman babu wanda za ka iya kawo min wanda ke da kwatankwacin wannan. Ko ga kisa maybe sai dai a samu wanda ya rabi. Lallai. Sannan wani babban abu shine Autan Mamman ba yanzu zaka ce mai wai yanzu ya taso yake jin ƙarfi ba. Autan Mamman har ya ana dibin cewa ma ya kamata a ce ya haƙura dambe ya bar dambe ya zo ya wannan aikin. Sannan kuma Autan Mamman ya yi dambe da matasa waɗanda ana ganin cewa gashi ai yanzu ya bige Sangon. Kisan da ya ma Sangon irin damben nan ne wanda matsoratan inda muke ce mafaɗuwa zuwa take hannu ne kai Sangon. A shekarar nan duka still babu wanda ya kyawawan kisoshi wanda Autan Mamman ya yi. Sangon ɗin nan ya yi alwashi, kowa ya sani akan Alƙanan Bello da Alasan ya bige su. Amma kafin ya kawo nan sai da Autan Mamman ya mai shaida. Kuma har yau ban ji ya faɗi wata magana akan Autan Mamman ba, kuma ban ga ya taka mota a matsayin na ɗan tashi ya ce ya je Kano ne neman Autan Mamman ya dambe da shi ba. An yi ma Autan Mamman alwashi, madambata ne abokanan dambe ne mutum huɗu. Suka je kai kai dole a kyala Autan Mamman ma kawai malam. Suka je babu wanda ya bige shi, shi kuma gaba ɗaya ya bige su.
Shamsu.
Kisan kuma ba ma ɗaya ba.
Wane ne na biyu duba da lokaci?
To. Na biyu. To. Rigima kenan.
Ina ganin kamar Dogon Dogo ne, Shamsu.
Lalle abin da nake son in ce kenan saboda dogon
Don shi kaɗai ya isa ya ja da Autan Mamman ma inda ma za a kawo kusa kusa dab, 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 dab haka.
saboda Dogon Dogo a kamar bayanin da kai akwai wani abu da mutum ke ci, ya ci mota a Argungu, kuma ya shi ya kai final na damben sarauta.
Kwarai da gaske. So kaga in ma aka duba na wannan ɓangaren ma ana iya cewa record ne wannan shekara Ya ina
Sannan Dogon Dogo, ina ga faɗuwar shi dai. Faɗuwar Dogon Dogo biyu ina tunani. Uku uku. A yi kullum? Musan Alƙanan Bello. Alƙanan Bello.
Su dai sun tabbas wannan magana faɗuwa uku yayi.
Su kaɗai suka bige Dogon Dogo wannan shekara gaba ɗaya. Faɗuwar shi
Against faɗuwa Autan Mamman biyat.
Against faɗuwar Autan Mamman
Ya ci mota kuma ya kai dambe final.
Sosai.
Against Autan Mamman da bai yi ko guda ba.
Sosai.
So kaga ko a nan a criteria ta judgment ya kamata a aza Dogon Dogo kan Autan Mamman, Shamsu.
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne ba. Ai na kawo wasu abubuwa bayan wannan. Autan Mamman na ce ma yawan kisa.
To bari mu duba mu yi comparing and contrast. Ai, shi ne ake iya ganewa.
Yawan kisa, bari ka ji to, yawan kisa. Sannan kuma yawan dambe. Bari in baka misali. Dogon Dogo kwanan nan da ya je Lagos ya yi wannan ƙoƙarin wanda na yaba. Amma kwanan bayan da aka fito, kafin ya zo ya yi dambe ɗin nan da ya fara bige Alasan Amaraba, insha Allah ya kai wata ɗaya bai nan. Bai dambe ba.
To bari mu duba kashe-kashen da ya yi.
Bayan da ya bige shi kuma bai sake dambe ba sai ranar da ya bige Alasan. Amma shi Auta neman dambe ke ba ma kai neman dambe ba, a rana sai ya dambe huɗu.
Mu yi breaking down na kashe-kashen Dogon Dogo Mai Takwasara mu gani.
Na'am, haka ne. Haka.
Ya yi mashagun Kosila ya kisa huɗu.
Kisa huɗu ya mashagun Kusila sosai.
Haka ne, ina ga babu gaddama ko?
Tabbaci tabbaci, ya bige Alƙanan Bello.
Ya buge Alƙanan Bello.
Na'am.
Yawa Musa biyu.
Yawa Musa biyu, yawa Alasan biyu.
Yawa Alasan uku. Yawa Alasan biyu, sorry, ba uku ba ne.
Yawa, ya bige Jiniyo.
Ya buge Jiniyo Ramadan kisa biyu.
Ya bige Ai Kullun.
A'a, ni ba ni cikin wannan magana.
Ta Ai Kullun. A to ai ni babu ma wanda ke against din wannan, ni ba ni ba duk duniya ai.
Damben keja in an yi shi gaskiya yanzu.
Ah, shine nace ma ni duniya ba ma.
Ni ba a cewa ya buge da Bahagon Tabara da Ayi Kullun, ni na cire su ciki. Ga magana ta gaskiya, duk duniya ta sani.
Ai inda haka ne.
Da masu kallo kamar ba su san abin da suka yi ba.
Tabbas, kana ji na da kyau.
Bari dai mu ci gaba.
Ina against din wannan ai ni daman. Ka san abin da yasa na san shi? Lokacin sayar ne ta magana na ce babban takaici na wannan kejar da aka buga kuma a zo a ce an tsaya yau, idan fa ai kullum ya tada ma Dogon Dogo hannu da Dogon Dogo tada mai zai kuma sai gashi na ji Dogon Dogo na faɗin cewa maganar cewa keja ce maganar banza ce, shi bige shi.
Shi buge shi yi. To ya buge Ai Kullun ko? To shikenan. Na ji ya buge Ai Kullun. Bari mu dawo, akwai wasu da yawa.
Wanda ya bige? Ya bige Dogon Carki, kisa nawa yawa Dogon Carki?
Yawa Dogon Carki kisa guda.
Ya bige Bahagon Alin Tarara.
Ya buge Bahagon Alin Tarara.
Ya buge Bahagon Inda.
Kisa uku. Tsaya mana, uku.
Na'am.
Yawa Bahagon Inda kisa guda.
Na'am.
Nan Sakkwato.
Nan Sokoto sosai.
Yawa Dan Ali Zaki kisa Kana ji na da kyau?
Kisa biyu sosai. Na'am.
Ah, yawa Dogo Dan Zakalkala kisa uku.
Na'am.
Ya yi mai biyu Legas, guda Kano.
Na'am, sosai.
Haka ne, shin ban yi kuskure ba?
Ba kai ba.
Ya kashe ɗan yalon tula Sakkwato.
A ba kisa ba ne ba wannan.
Ba a ba da shi ba ko?
Ba ba da kisa ba, kisa ba.
Ba a ba suwa ba. To jama'a gafarce ni, ba a ba da kisa ba.
Ba kisa ba. Ne.
Ya kashe bancin ɗan yalon tula da Allah ku tuna min wannan guda.
Dogon Messi.
Ya kashe Dogon Messi Sakkwato.
Na'am, eh, sosai, tabbas tabbas.
Kana tunawa da ya kashe Dogon Messi Sakkwato?
Eh, sosai, ya bige Dogon Messi Sokoto.
Ah, ya kashe Sakwara.
Ya bige Sakwara.
Dogon Baura.
Ya kashe Dogon ɗan Baura.
Ya bige Dogon Baura sosai.
A nan Sakkwato ya kashe Dogon ɗan Baura.
Na'am.
Duk nan bai mai yawan ɓannar da ya yi.
Nan Sokoto ce.
Yanzu ka dibi Dogon Dogo sai a ce sai a ɗauka kamar wasu wurare ta yi waɗanda miyagun.
Ai, duba. A'a, wallahi duk Sokoto ne. Sokoto ya Ainihin fitowar jarun ta kashe sosai ma ne.
Wato tashen Dogon Dogo na Sakkwato ya fi na ko'ina. Mu tai Kano. To mu je Kano. Can Kano.
Ya buge Shagon Babba.
Ya buge Shagon Babba, ba kisa guda ya mai ba.
Na'am.
A'a, Shagon Kosila ya sa Bancin Shagon Babba ya kashe Shagon Bare-Bare.
Ai an ce huɗu. Na'am.
Kana tunawa?
Na'am, sosai.
Ah, mun sa Jiniyo Ramadan.
Eh, mun sa Junior Ramadan can, mun sa ai kullun can ai.
To kusan su aka kashe kashen da ya Kano kenan, sai dai kila wasu in an tuna muna waɗanda mun kamanta.
Su ne kashe-kashen da ya Na'am. Sosai.
Mu je Maraban Nyanya.
Na'am.
Nan ne ya kashi ɗan Aliko? Kisa
Eh, kisa biyu, eh, sosai. To an faɗi su kuma ɗazun.
Eh, an sa shine nake son mu kada mu yi kuskure.
Na'am.
Bancin ɗan Ali da Alasan.
Da Junior.
Da Jiniyo, a bai kashe shi ba.
Okay, bai bai bige Junior ba.
Kano
Dan Ali ne da Alasan su ne bi.
Bancin su bai buge kowa Maraba.
Babu wanda ya bige. Su kawai bige Maraba.
Ku tuna dai.
Su kawai bige.
Ya yi dambe da Ushu ba kisa ko?
Eh.
Haka ne. To, yana yiwa idan an samu wasu a tuna mana a Argungu ya kashe Shagon na Dada.
Argungu, eh, ya kashe Dogon Cisco kuma ya buge Bahagon Jamilun Bangi final.
Ya kashe Bahagon Jamilun Bangi.
Eh, sosai.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne sosai.
So in an ka duba kashe kashen gawai ba sai na Autan Mamman yawa ba, Shamsu.
A ba su yi shi ba.
Don uku ukun da ya yi.
Ko shi wancan akwai wanda ba sa.
Shi ma wancan akwai wanda ba a saba, wanda in aka zo aka zauna sai an gwagwalo sosai dan ba kaɗan ba.
Sai an tuna su sannan a kawo su.
Sosai.
Ta. Shamsu, mun ji Dogon Dogo. Jama'a, kun ji fashin bakin da mun kai, hukunci na saura ya rage gare ku. Ba mu ce dole abin da mun ka faɗi shi shine abin nan ba.
Ni ba babban issue ɗina shine ma. A na aza shi da aka ji yawan damben shi da na gaya ma.
Eh, ya yi Dogon Dogo yawan dambe ba a haɗa.
Sannan kuma Yawa, sannan kuma rana ɗaya fa ya yi dambe huɗu. Ya yi kisa biyu cikin dambe huɗu. Sannan bayan haka Ya buge, thank you, mugun kisa kuma.
Autan Mamman ya kashe Alin Ali. Ya kashe Alin Ali gaskiya.
Bayan haka an yi ma Autan Mamman alwashi mutum huɗu duk ya bige su. Autan Mamman cikin wannan shekarar ya aji tarihin da wani bai taɓa ajiyewa ba. Za a ɗaura mai aure gobe, ya yi dambe kuma ya buge Boka.
Sannan duk wani matashi na misali,
Yawa, sannan mata thank you.
In dai ya yi dambe da Autan Mamman, ina ga babu wanda bai buge ba.
To Sangwam yanzu gani ake ɗan tashe ne. Ya bige Alasan, ya bige Alƙanan Bello.
Bari mu duba shekaran nan akwai wanda Dogon Dogo ya raga wanda bai buge ba a Jamus ko Kudu?
Autan Mamman ya bige. Eh, to ni akwai shi gaskiya guda.
Wani ne?
Akwai shi.
Wani ne?
Ai kullum da ni wallahi wannan kisan ba kisa ne ba.
Ya buge Dogon Cisco.
Ya kashe Dogon Cisco a
Ya bige Dogon Cisco a Argungu, semi final ne ai.
Sai wa? Sun yi haɗa su da Silaka dai dambe bai yiwu ba.
Kai, ya rabu nan mina da Bahagon Manta ai.
Ya dambe da Bahagon Manca.
Bai buge shi.
Gaskiya ne. Ka faɗi gaskiya ba ban yi. Bai kashe Shekara ba.
A'a, ba shi ne ba. Ya dambe da na Gawuna nan Sokoto.
Lalle bai kashe Shagon ga. Sha kuma wayanda ya kasa su.
Ya dambe da na Dada nan Sokoto bai kashe shi ba still.
Amma ya kashe shi ai.
Ya buge shi Argungu.
Wannan.
Eh.
Kaga ba a ce.
Ai ba a sanya shi.
Gari ba duk waɗanda ya kamata ya kasa. Kuma ya dambe da Bahagon Sha'aban bai kashe Bahagon Damben su biyu
Bai buge ba Bahagon Sha'aban ba sosai Kano.
A'a, ba Kano.
Ba Kano ba ne ba, Gwagwalada ne.
A'a.
Didi.
Birnin Kebbi. Nan gida ma Birnin Kebbi an kai da.
Okay, eh. A ya bige Sha'aban kisa ɗaya.
Bai buge Sha'aban.
A'a, ya bige shi Kano. Sun yi duro Birnin Kebbi.
Eh, sun yi duro a Ya kashe Sha'aban.
Sosai. Ya bige. Ya bige Sha'aban.
Ya kashe Sha'aban.
Ban ma san shi da zan ba ai.
Eh, to ban sani ba ko sun yi dambe da biyu ba su yi dambe da biyu ba.
Ban yi damben su da biyu ba gaskiya.
Kuma bai yi dambe da bakwai ba.
Eh.
To, kusan in ce
Amma ina zuwa. Ya ta duro shi da ai kullum bayan ma wannan sun yi ta duro da ai kullum wanda cikin kwanakin nan ma wurin duro nawa aka yi wai.
Eh, sun yi ta duro. Eh, Lagos sun yi duro uku.
Duro uku suka yi yanda Maraba Yanya na san sun yi na farkon nan wanda dai shine kamar wani tashin hankali da ya yi ta duro da Alasan still wannan shekara ɗaya.
Shekarar gaba ya kashe Musulun na ɗan digiri.
Ya kashe Garkuwar Dutse. Ko waccan shekara ne? Lalle sun kuma maimaita, a'a, waccan shekara ne ya kashe Garkuwar Dutse da Muslim ko?
Waccan shekarar ne gaskiya. Waccan shekarar ne. Wanda ba zan mance ba, shi Musulun sai da ma ya ta ikirarin zai zo har zai zo Sokoto.
Gaskiya, Ƙwarai.
Waccan shekarar ne gaskiya, amma in dai wannan shekarar ne, Autan Mamman ni dai shi na ɗauka gaskiya.
Mu diba yawon da kowa ya yi.
Na'am.
Sai mu ƙara judging kuma tsakanin su. Duk dai ka san duk criteria ne.
Na'am, sosai.
Dogon Dogo ya zo Sokoto.
Na'am.
Autan Mamman ya zo Sokoto.
Na'am.
Dogon Dogo ya je Maraba. Autan Mamman ya je Maraba, amma bai daɗe irin kamar yadda Ko ba gaskiya ba?
Na'am, sosai. Haka ne, zahiri.
Dogon Dogo ya je Didi.
Na'am.
Ya yi dambe da Alasan, ya yi dambe da, ya kashe Dogon Shegiyar Mota.
Ok, nan daidai ko?
Eh.
Eh, hakan ne. Haka ne.
Ya kashe Dogon Shegiyar Mota.
Na'am, sosai.
Kusan in ce kashe kashen Dogon Dogo na fahimci sun yi na Autan Mamman yawa.
A'a.
Shamsu. Ya kashe Dogon Shegiyar Mota.
Na'am.
Eh, sun yi duro da shi da Shaban Dogon
Saboda ni baran gaya ma Sha'aban guda ka dai san ko nawa kike Sha'aban ko?
Kisa biyar ne ga Sha'aban.
To, Dogon Bahagon Zayano huɗu.
Huɗu, wannan gaskiya ne.
To, da haka kai tunanin cewa wai wallahi yana da gaske gaske.
Eh to, biyan Sama'ila huɗu aka yi an kai shi ma.
To Shine nake so ya nuna ma, wallahi Autan Mamman ya yi shi yawan kashe kashe.
Gaskiya.
Autan Mamman ya fi yawan kashe kashe.
Wannan bakwai nawa a saman kan bakwai? Nawa a saman kan bakwai?
Huɗu.
Huɗu a saman kan bakwai shi ma ko?
Huɗu.
Tau.
Huɗu. Biyun Sama'ila biyu.
Biyu a biyu, kusan huɗu na a saman.
Huɗu.
Huɗu aka kan Huɗu akan biyu.
Huɗu. Huɗu.
Gaskiya.
Wallahi huɗu ne, ina da su. Huɗu.
To. To, jama'a, kada mu ja, mu dakata ko mu dan kara? Mu dakata zuwa gobe ko mu kara?
To ni dai- A akan ni dai, kana ji, akan ni dai abin da state ɗin nan da na tsaya. Saboda idan kullum za ka yi mutum zai magana, ya tsaya dubin magana ya adalci a kanta.
Gaskiya ne.
A zo a duba ƙasa. Autan Mamman ya ina tunani kyautata zaton cewa a shekaran nan, misali, ko a matasa masu ƙarfi ba a biga ba, a Autan Mamman ba a yi shi bige matasa masu ƙarfi ba.
Gaskiya ba a yi shi ba.
Dogon Bahagon Zayana kisa uku.
Gaskiya. Buhari Shagon Yalo guda aka yi.
Buhari Shagon Yalo ɗaya.
Ba gaskiya. Shagon a Gantsare.
Shagon a Gantsare.
Dogon Sarka.
Dogon Sarka. Shagon Auren Tunga.
Zazu.
Zazu.
Biyu.
Bakwai.
Bakwai. Duka matasa ne ma ba a ce.
Bakwai. Dole ka sa bakwai. Ba da jima ba a yama Bahagon Zayanu kuma su guda.
Eh, zuwa
Dogon Bahagon Zayanu nan Kano.
Zuwa guda.
Ba a yi shi bige matasa ba.
Gaskiya.
Duba da cewa fa shi ba tsarar su ba ne ba. Yana sama da su ne.
Gaskiya.
To lalle lalle wa'annan dai guda biyu din. Insha Allah duk wani abu da za ka kawo yana bayan Autan Mamman da Dogon Dogo.
Ta.
Wannan shekara.
Wannan
Amma in ka ce min matashi, to lalle lalle ni dai.
Ba za mu je ba kan matasa ba. Ai akwai kace akwai Alasan, ba mu yi magana Alasan ba. Kila ma mu yi magana Alasan mu zo da wasu hujjoji da za su kila.
Ka san akwai wata a'a. Akwai wani abu ɗaya. Alasan zai shigo ciki. Amma akwai wani abu da ya zo wanda kamar in ce ma shi ya dagula lamarin.
Ta.
Na wasu kisoshi da aka jero ma Alasan. Su suka lalata wannan lamarin. I hope you understand what I'm saying.
Na fahimce ka, Oga Shamsu.
Jero ga jarumi ɗan dambe irin Alasan, jero kisa uku lokaci ɗaya.
Hudu.
Hudu lokaci ɗaya.
Gaskiya.
Ba ƙaramin naƙasu ne ba. Wanda shi kanshi yana daga cikin abubuwan da ke damun
Abin da ya sa ni ce ma huɗu. Ka san abin da ya sa ni ce maka huɗu? Bahagon Alika Oje don Dogon Dogo biyu ne ba uku ba. Sai Buhari Shagon Yalo kisa huɗu an kai mai ƙarshen ƙarshen shekara.
A'a, ya buge Sangwam. Sangwam ya buge shi.
Eh, ka to ka gani biye kusan kisa biyar ma.
Shi ne nake gaya ma. Eh, to kaga shi wannan yana daga ciki, duk da shi fa an sa gasa ya ci damben mota na Sokoto.
To kaga,
To bayan su wani kisa aka yi mai?
Za mu dawo mu gobe in Allah ya kai mu Shamsu za mu
Kisan da aka masu Alasan bayan wannan su ne kisan da aka ma Alasan.
Shagon Audun Tunga ya fara buge shi dai a wannan shekara.
Kuma Alasan kafin Dogon Dogo ya zo, Alasan ya fi kowa tsaye, daɗewa tsaye.
Gaskiya ne.
Amma dai a yanzu a ƙasa misali, tsakanin da Allah babu wanda ya kai Dogon Dogo daɗewa tsaye.
Gaskiya ne. Amma shi kuma bambancin su da su, akwai lokacin da suka ɗauka suna dambe, shi yana yawan zuwa gida.
Yawan su kuma yawan dambe, shi kuma baya yawan dambe.
Ka san al'adar Gurma da sun ce duk damben da ke zuwa gida ba a yi mai. Kuma ka gani Lokaci ya kuma ya ƙara jaddada haka.
Yare lokaci ne dai kawai. Wallahi lokaci ne kawai. Shi ne magana kawai.
To Shamsu, za mu dakata kan waɗanga gobe biyu. Gobe za mu tashi kan Alasan da ayi kullum ɗin da ka yi magana.
Sosai.
Kowane sai mu ga menene wace rawa ya taka.
Sosai.
Eh, za mu duba Dogon Bahagon Zayanu.
Saboda a yi kullum duk yadda mutum ke tunanin lamarin a yi kullum ya wuce nan. Saboda gobe in mun zo, Allah ya sa mana rayu. Har kisoshin da shi a yi kullum waɗanda aka yi mai waɗanda Akan laifi kaza aka mai su, ba a fin ƙarfi ba. Duk za mu zo mu yi magana da kansu insha Allah.
Duka duka nan ma haka ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci, a madadin abokin aiki na Shamsu Shagon Hassan Niga na Buba Kiski a Tudu. Sai ni Al'amin Sakkwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Kasance tare da mu gobe.